العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masallata wannan masallaci mai tarin albarka, Allah cikin ikonsa da yardarsa ya maido mu wannan lokaci mai tarin albarka inda muka haɗu domin kiran Allah subhanahu wa ta'ala na mu zo mu gabatar da sallar juma'a. Kamar yadda yake faɗi, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay'. Wannan shine kiran Allah. To mun haɗu don yin juma'a a nan, amma kafin ba da juma'a to mukan yi amfani da wannan dama da ni da masu saurare don mu gewaya da tunaninmu da hankulanmu a cikin huɗuba ko kuma jawo hankali dangane da abin da ya shahi duniyanmu da lahiranmu. Alhamdulillahi, yau ma kamar kowane lokaci, musamman satin da ya gabata, duka maganar da zan yau iri ɗaya ce da ta gabata. Ba mu dai gushe ba akan mu duka mu karkato, mu juyo, mu dawo, mu koma ma Allah. Mu karkato, mu juyo, mu dawo, mu koma ma Allah. Abubuwan da suke faruwa gare mu na tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, to duka suna faruwa ne sakamakon abin da muke aikatawa. Kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗi, ba'da bismillahir rahmanir rahim, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Allah madaukin sarki yake cewa fasadi ya yawaita, ya ɗaiɗaitu, ya bayyana bisa doron ƙasan nan da ma wurin waninsu, cikin ruwa ne da dukkan ko'ina. Wato ainihin fasadi ya ɗaiɗaitu, ya yi yawa can da can da can da in. Wannan fasadin ya bayyana, da ya bayyana, Allah maɗaukin sarki da hikimarsa sai ya kwankwaɗa ma mutane azaba, ya ɗanɗanar da su ita dan abin da suka aikata. Ashe kaga duk abin da muka yi yana nan akan fassarar wata aya da Ubangiji cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku nan musiba bai same ku ba sai abin da kuka aikata. To yau mu ke taɓanna iri-iri, mun ƙi Allah, mun koma ba abin da muke so sai duniya. Duniya ta zama ita ce akbar hammina. Duniya ta zama ita ce akbar hammina. Wanda ma ya zo ya huskanci Ubangijin, to sai ka iske da za ka bincika zukatan mutane mafi yawanci duk ƙofar nan da ya yi, to da an bincika sai ka iske duniya ita ta yawa. Maimakon neman yarda Allah, maimakon neman yarda Allah, to sai mun dawo mun ainihin huskanci Ubangiji, ya zama mafi yawancin tunaninmu Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake addu'a, yana cewa Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina. Allah kakka sanya duniya ta zama ita ce mafi girman burinmu da tunaninmu. Waj'al al-akhirata akbar hammina. Allah ka sanya lahira ita ce mafi girman guri da tunani a gare mu. To kun ga manzon Allah kenan, ina ga mu? Karan kaɗa miya, ina ga mu? To sai mun komo ma Allah. Yaya ake komo ma Allah? Komawa ga Allah shine mu duƙufa akan istighfari. Jama'a, ya isa abin tashin hankali in muka kalli gonakinmu.
Alhamdulillahi, at-tahaddusu bi ni'matillahi shukru. Kazantar da ni'imar da Allah ya godiya ce. Satin da ya gabata mun gaya ma Ubangiji kuma ya ji. Yanzu yau duk inda ka je tsutsan nan kamar ba a yi ta ba, galiba babu ita, ta tada hankali. Allah ya raurawa zukatan manoma da wanda ma ba su noman da wannan tsutsai, saboda wata runduna ce ta taho cikin ɗan lokaci kaɗan za ta tuge abin da aka noma aka shuka, ta yi gaba da shi, tunda ana ta ganin cewa wasu ma sai sun canza shuka. Wata runduna ce ta taho laƙiba lalha, sai shi ubangijin zai iya janye ta. To muna godiya ga Allah, Allah mun gode ma. Sai ga tsutsan nan, na tabbata cikin satin nan wanda suka bugo waya da yawa. Haka ake so dama mumini, in abu ya same ka, ka kai koke ga Allah kuma ya janye, kuma ka faɗi ni'imar Ubangiji da ta same ka. Da yawa sun waya suna cewa wallahi wani ya ce da zuwa sai rasa inda tsutsa take ma. Da yawa sun rasa inda tsutsa take, Allah ya janye. To dama shine mai iko, Allah mai iko ne bisa dukkan komi. Kamar yadda na faɗi cewa rundunar Ubangiji yawa gare ta, kawai umarni ne za a ba abin sai ya zo. To ita ma baiwa ce ta Ubangiji, ita wannan tsutse kanta. To amma sai ga su sun kwaranye. To mun gode ma Allah. To yanzu kuma abin da ke tashin hankalin, in an diba tsutsar ta tafi, hatsin na nan. Yau mu dai nan kusan kwanan mu 10 ba ruwa, kwana 10 ba ruwa. Wannan shi ma tashin hankali ne. To kada dai mu gajiya ƴan uwa, wallahi sai mun koma ma Allah. Koma ma wa Allah shine al'inaba, koma ma Allah an ɗariƙil istighfar. Mu koma ma Allah da yin istighfari, mu ta istighfari, mu ta istighfari. Shi istighfari babban makami ne cikin azkar, wanda duk wanda suka yi riko da shi ba za su taɓe ba. Sai mun koma ma istighfari, shine neman gafara Ubangiji tare da sharuɗa. Mun samu kanmu yanzu istighfarin ana ta yi, amma yadda ka san keken da akwala ce ba birki ba komi, sangalanta take haka bisa wani irin gangara daga tudu ba jin birki. To istighfarin yi ake, yi ake, yi ake. To sai mun duƙufa kan istighfari da gaske. Menene istighfari da gaske? Malamai sun yi bayanai daban-daban bacin ayoyin Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo ala haddi tawatir akan shi kan shi istighfarin. Anya ko istighfarin nan namu ya yake a yanzu? Ya istighfarin namu yake? To sai mun ƙara tsayawa mun diba, domin babu abin da za ka yi a shari'a bai da muhalli a shari'a. In dai da sunan shari'a ne, to sai ka same shi da muhalli daga kitabun lahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam da kuma asar da suka zo daga magabata. A istighfari shine mabudin dukkan wani alkhairi da aka sani. Ya zo a cikin Alkur'ani, Allah maɗaukin sarki wurare da yawa ya umarce mu da mu istighfari. Allah maɗaukin sarki yana cewa wastaghfiruhu innahu kana tawwaba, wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Ayoyi da yawa Allah yake cewa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Wata rana wani babban malami yana zaune a cikin ɗalibansa na ilimi, sai wani ya zo ya ce, alaga ta malam, ina da koke, ni dai talauci ya yi mini yawa, ba ni da dukiya, malam mi zan yi? Ya ce ta hika istighfari. Wani ya zo ya ce, malam ina da koke, ina da buƙatar ‘ya'ya, yau shekara kaza na yi aure har ban samu haihuwa ba.
Malamin ne ya ce ta ka istighfari. Wancan ya zo shi kuma ruwa ke ba su da su, kwari ya sha masu kai, shi ma malam ya ce je ka istighfari. An zo da ciwuka daban-daban daban, amma malam sai ce istighfari. Wa'annan ɗalibai na gaban shi suka ce, algafa ta malam, muna tambayar wani abu da ya shige mana. An zo da ciwuka daban-daban, amma ka ba da magani ɗaya. Kamar yanzu a ce mutum yana fama da ciwon kai, a ce mi ke maganin shi, a ce sha Panadol. Wani ya zo ciwon ƙafa, a ce sha Panadol. Wani zazzaɓi, wani mura, wani karaya, wani kaza, amma duk a ce Panadol. To suka yi wannan tambaye, sai malamin ya ce, yanzu kun manta faɗa Allah da yake faɗi a cikin Alƙur'ani, faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Kun manta faɗa Allah da ya ce ku nemi gafarar Ubangijinku, domin shi mai yawan gafara ne. Yursilis sama alaikum midraran. To ina mai neman ruwa wanda hori yayi mai yawa? Kaga ga nan yursilis sama alaikum midrara. To mu ma mu istighfari, mu koma ma Allah da gaske, Allah zai ba mu ruwan nan. Wannan bai gagari Ubangiji ba. Saboda haka biyadihi malakutu kulli shay'in, duk mallaka komi hannun Allah take. To shi kau inna ma amruhu ne idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da Allah ya ce hadarin nan yanzu ya haɗu, sai ya haɗu. Wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz, ba abu ne wanda yake gagara Ubangiji. To Allah ka ba mu ruwan nan, Allah ka ba mu masu albarka, Allah ka ba mu daidai da mu, Allah kakka ba mu ruwan da zai zama ni'ima gare mu, Allah ka ba mu wanda yake ni'ima gare mu. Allah ruwan nan mu ke son shi, mun san ni'imar ka ce, kai ko mawadaci ne ga barin waɗannan abubuwan. Mu ke da buƙata Allah, Allah ka ba mu su. To shikenan, kun ga ga aya ta faɗi ruwa. Yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin, sannan zai daɗe ku da dukiyoyi. Ina mai neman dukiya ya kama istighfari. Wa banin, ina mai neman haihuwa ya kama istighfari. Kai da Allah ya tahi ya tahi da dukkan ababen da suka shahi gonaki da ruwa da ƙoramu. Kai Allah dan ya game zancen baki ɗaya sai ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me ya same ku dai ba ku neman natsuwa wurin Ubangiji? Ashe duk mai neman natsuwa, waɗannan dukkan natsuwan nan ta koma ta kammala duk waɗancan. Daga inda Allah ya baka ni'imomi, ai natsuwa ta zo. To in kana neman natsuwa, nemi istighfari kai kama yi. Saboda haka ƴan uwa, istighfari shine asalin dukkan alkhairi. Alkhairi duka duniya da lahira. Kaga dai ga gafara Ubangiji. Malamai sun ce da istighfari babban ni'imar farko Allah ya hima zunubanka. Sannan istighfari yana kawo kwanciyar hankali. Istighfari yana kawo arziki, yana sadar da bawa da arziki zuwa arziki da gaugawa. Istighfari da shi ake samun hankali. Istighfari da shi ake samun imani. Kai komi ka sani gidan duniya, istighfari yana kawo shi. Saboda haka mu kama istighfari, mu kama istighfari. Wannan horo kenan daga Allah cewa a yi istighfari, ayoyi daban-daban. Istighfari, ‘yan uwa, yana daga cikin alamomin mumini. Istighfari alama ce ta mumini, domin istighfari ba mai yin shi sai mumini. Wanda ba mumini ba, ƙalla ma ka samu istighfari tare da shi. Amma alama da siffofi na mumini, to istighfari na daga ciki. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin, uiddat lil muttaqin. Lalle ku gaugawa zuwa aikin alkhairi, aikin gafara, ku gaugawa zuwa gare shi, ku gaugawa ku nemi aljanna wanda arduha ka ardus sama wal ard, faɗinta an kwatanta ne kamar sama da ƙasa. Wannan kwatance ne Allah ya mana daidai da hankalinmu.
Ita ko aljannan nan, Allah ya ce uiddat lil muttaqin, an tattale ta ga masu tsoron Allah. Ashe almuttaquna ɗin nan su ne masu istighfari, wanda kullun gaugawa suke su koma ma Allah. Yana daga cikin siffofin waliyai, taqiyai, shahidai, ba su saba ma Allah ba. Matuƙar kai ba annabi ba ne, ba ma'asumi ba ne, to kana saba ma Allah. Abinda waliyai suka himu, yanzu za su saba ma Allah, yanzu kuma za su koma, yanzu za su saba, yanzu za su koma, kuma sai a ɗau lokaci ba su saba ba. Mu ko yanzu mun kudundunu da saba wa Allah. Saboda haka sai ka ga gwalgwadon imaninka, gwalgwadon taƙiyarka, gwalgwadon yadda za ka saba ma Allah ka koma. Wani zai kwana ɗaya, wani cikin sa'a ɗaya in ya saba ma Allah, kahin wata sa'a ta shigo ya tuba. Wani in ya saba ma Allah sai an yi awa 5. Wani in ya saba ma Allah sai an yi 24 hours ya dawo, network ɗin shi ya dawo. Wani in ya saba wa Allah sai an yi sati. Wani in ya saba ma Allah sai wata ya dawo. Wani sai shekara. Wani da azumi ya kama, to kakan lalata ta yanke, sannan zai dawo. To haka gwalgwadon matsayinka, gwalgwadon dawowarka. To su bayan Allah lahaza ɗaya yanzu za su saba. Kun ga wannan ɗan ƙanƙanin sakan ɗin da suka saba ma Allah, to wurin koma ma sai sun haɗa da kuka. Sai ko ana ta ka tuba, ka tuba, kana a bari tukun da sauran lokaci, bari in ƙara tarawa. Sai kayi kayi kayi, irin mu masu rauni ana ta kira ba mu ji, ba mu ji, sai mun yi mun yi da yawa, sai wani abu ma ya gitta, ƙila azumi ne ya gitto, kaka addini, to sannan sai mu nabba'a. A'a, su ko bayan Allah cikin ɗan lokaci kaɗan, kuma da sun koma suka tuba ɗin nan, to fa zargin kansu suke, sun kama zargin kansu, su yi sujjada, su yi kuka, su yi ruku'i, su yi kuka, daga zaune kuka, daga tsaye kuka, saboda yawan zargin kai. Su ne wanda Allah ya rantsuwa da su. Allah ya ce fala uqsimu bin nafsil lawwama. Allah ya ce ina rantsuwa da rai mai yawan zargin kanta. To mu ko kai ke zunubin ɓannar kake, amma kai ke na Allah, abinda ran kake nuna ma kenan. Kullum cikin cuta kake, kullum cikin zalunci kake, kullum saba ma Allah kake, ka zalunci kanka, ka zalunci abokin halitta, ka zalunci kanka, ka zalunci abokin halitta. Amma da an zo an ce ina na Allah, sai ka ce gani nan. To ai ko ba a tambaya ba, cikin bayananka duk mutane mutanen banza ne, kai kaɗai ke na Allah. To wannan ba hanyar bayan Allah ba ce. Su hanyar bayan Allah koma ma Allah suke, suna istighfari, suna kuka, suna yawan zargin kansu, taka tsantsan suke kada dai su saba wa Allah. To haka bayan Allah suke. To istighfari shine koma ma Allah da gaske. Kun ga dai siffofin taqiyai, in dai mumini ne siffarsa yana daga cikin istighfari. Bibiyar da Allah ya ce uiddat lil muttaqin, su ne waɗanda yusari'una ila al-maghfira, suke gaugawa wurin neman aikin da Allah zai gafarta musu. Allah maɗaukin sarki wani wurin yake cewa su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsa, yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha wastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wannan yana daga siffan muminai. Muminai da suke istighfari, Allah ya faro da cewa su ne wanda suke ciyar da dukiyarsu a cikin halin rashin jin daɗi ko cikin farin ciki. Mumini mai istighfari. Akwai wanda yanzu in ka sake ran shi ya ɓace, in wani abu ma za ka je nema kaka je. Muminai na Allah Kowa ya ɓata musu rai, abin da suka saba yi na ciyarwa za su ciyar. Wato ma'ana hushin wani bai hawa kan wani wurinsu. Kai da ka je wajen wata biyan buƙata kaga an ɗaure ma, to za ce to ku bi Alhaji sannuwa, ko dai daga cikin gida an taɓa shi ko na waje an taɓo shi, kan ma ka je. A'a, bayan Allah su ne wanda Allah yake faɗi suke ciyarwa. Su kansu suna halin damuwa ko suna cikin farin ciki, su dai ciyarwa suke, kuma suna kama fushi su ma mutane afuwa, kamar yadda suke neman Allah ya masu rangwame, to su wasu suna yi ma wasu afuwa. A ba mu ba, kullum kana neman Allah ya ma gafara, istighfari kake, amma kai kana da waɗanda ka ce wallahi ko sama da ƙasa za ta game har lahira baka yahe masu. Akwai mutane masu irin wannan ko? To ai wannan rashin tunani ne. Kuma kai ka bibi gabas wanda ya halicce ka ka ce ya yahe ma, amma kai kana da wanda baka yahe masu. Wallahi a ta fama ya ce wallahi ban yahewa ko lahira har lahira, kai kuma kana so. Muna yin wannan? Ai ka kuskure ne. Kai ka hana amma kana son na wani. A auna wannan ma da hankali, mutum ya zama azzalimi kenan. Na wani banza, naka dukiya. Ka iya karɓar na wasu, amma naka ko kaɗan. Amma kana neman Allah ya hima, da an motsa Allah ka yahi mun. Amma shi yana zuciyar shi cike take da waɗanda ba a yahi masu har lahira. To ƴan uwa, mu yahe ma junanmu. Rishin yahiya ba ɗabi'an mumini ba ce. Rishin yahiya ba ɗabi'an mumini ba ce. Da zaran kuka yi saɓani, wajibi ne in dai ka zo gidan duniya sai an saɓa ma. Yo, amma manzan Allah bare kai? Har jifa shi haka yi. Wani irin maganganu ke ba a gaya ma annabi ba? Kai wane ne? Ka yi manzan Allah? Baka kai shi ba. In kau da Allah ya so, to bai bari, saboda shi ne ke hukunta komi. Zuciyar wani ma ta karkata har ta ɓaci manzan Allah, da Allah ya hana. To amma sai aka bari wani ya ɓace shi dan a karantar da mu. Dan a karantar da mu. To manzan Allah shine babban abun koyi. Tun da kaga an taɓa manzan Allah an ɓace shi, to kai ma sai an ma. Ba ma kamar a ce bisa gaskiya kake. To kakka tunaninka ya yaudare ka cewa za ka zauna lafiya kana faɗin gaskiya ko kana bisa gaskiya. In har tunaninka ya nuna ma za ka zauna lafiya, ya yaudare ka. To in an taɓa ka, abinda ake so ka yi haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya sahabbai na zaune, sai wani mutum ya gito. Manzo Allah ya ce, kuna son ku ga ɗan aljanna? Suka ce eh. Ya ce to kun ga shi wani mutum ga can ɗan aljanna. Sahabbai saboda wannan da Allah ya ce sabiqu ila magfiratin ɗinnan, ku yi gaugawa wurin aikin rahama da aljanna. To sai suka kama rige ƙoƙarinsu su gano menene yake yi har ya kai matsayin da manzo Allah ya ce ɗan aljanna ne. Za ka samu wani sahabi ya ta bin shi, ya ta bin shi gindi-gindi, yana bibiya ya ji wani aiki ne yake yi su ko don su aikata, saboda kishi da gurin neman aljanna. Ya bi mutunan nan har inda yake, ya bincika. Ƙarshe dai ba nafila ba, ba yawan azumi ba, ba yawan sadaka ba, duk cikin wasu ayyukan alkhairai da ya bincika waɗanda ke kai aljanna gaugawa ba a same shi da su ba. Kai har dai mutunan ya gane wannan bawan Allah sahabin nan bibiye yake da shi. Ya tambaye shi, wai tambaye tambayen me kake na mine ne kaza kaza kaza. Ya ce to gaskiya kaji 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 abin da ya faru. To shine nake bi in ga wani aiki ne kake yi wanda ka samu wannan shaida har ka samu aljanna kyauta. Ya ce to gaskiya kamar yadda ka bincika abubuwa kaza duk baka same su ba, ni rago ne nan ɓangaren ba ni kauni. Ya ce to amma ina da wani abu guda ɗaya Tun da nake ban taɓa kwana da wani riƙe a zuciyata ba. In yanka ta kai yanzu muna rabuwa da na tafi gidana na manta. An wuce wurin, na yi deleting ɗin wannan matsalai tare da ni da kai. Gobe da za ka gitto kamar ban ganka ba ma zan taɓa gani. To kun ga ƴan uwa, ashe kenan ya kamata mu taimaka ma kanmu. Ya ce shi yasa kuma nake zaune lahiya. Amma mu yanzu kana iya awa guda ba kai bacci ba. Cikin satellite ɗin da zuciya za ta hasko ma list ne na maƙiya, ga yana ana diddibawa. Wane ya kara da mu bai ji daɗi ba, mun ga bayan shi. Number two yanzu saurawa ne, shi ma wannan sai mun ga bayan shi. Ka hana kanka zama lahiya. Eh? In ciwon kai ka ji mai ƙarfi, maƙiya ne. In kaza kai ko tuntuɓe, maƙiya. Ka kasa zama lahiya. Ka ga wan bokan, ka ga wancan, ka ga wancan. Tun kana bin hanyar kirki har sa ka ta banza. Dukiyarka ta ƙi zama lahiya. Duk ka bi ka lalace ka hige. Kusa akwai waɗanda suke bazala kansu cikin irin wannan sabgai. Duk ga mutum ya kasa kirki. Ko ai kullum da umarnin da za a bashi. Kai da kaga wani abin ka san aikin boka ne. Ya mutum zai je Ka'aba, kuna cikin ɗawafi kaga ya kwashe tuhahi ne ya zudda, ko ya hitsari, ko ya kashi, ko ya ta neman kwantalar wani abu. Eh? Duk irin wannan abubuwan za ka gansu a Ka'aba, da ka gani ka san umarnin boka ne. In ka yi kaza, ka yi kaza, za a yi kaza. An rabu da Allah tuni. Kuma da ka bibiya, maƙiya ne. Kamar yadda aka ce wani yana ta roƙon Ubangiji, kuma sai da ya zo wurin da ake amsa roƙon, maƙiyiwa ne, maƙiyiwa ne. Wai sai wani ya gito ya ce, kai yanzu ka zo nan, duk garin amsa sai ka tsaya, ka nemi aljanna, ka nemi kaza, wasu wane ne maƙiya? Ya ce Allah ga gudana. To irin wannan abun lalata mutum yake, kullum idanunka na maƙiya. Akwai wani littafi da na taɓa karantawa, yana daga cikin ɓangaren hauka. Masu ilimi na psychologist waɗanda suke psycho, masu 'yan psychiatric, wata ta rubuta wani littafi ta faɗi wannan yana daga cikin hauka. Suna ce mai ko ƙigiza ne, za ga wani kawai inda Allah ya karkatar da shi kenan. Bai tsaya ya yi ibada ba, ya bi Allah kawai, a'a, kullum tunanin maƙiya, kullum tunanin maƙiya. To ya kamata mu riƙa yahe ma juna. Kun ji dai yana daga siffofin bayin Allah, yahe ma juna. Wal kazimina anil gaiz wal afina anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kai afuwa da rangwame ga mutane. Allah yana son mutane masu kyautata, ma'ana su yana son su, yana ba su rahama tai da gafara shi da aljanna shi yana ba da. To sai Allah maɗaukakin sarki kamar an tambaye shi su wane ne masu wannan aikin, su ciyar cikin halin damuwa da farin ciki da yahe ma mutane, su wane ne? Sai ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Su ne waɗanda idan ya kasance sun yi alfasha, aikin ɓanna, ko suka zalunci kansu, zakarullaha, sai su tuna Ubangiji, wasu gafaru li zunubihim, nan take sai su nemi gafarar zunubansu. To mu dawo mu nemi gafarar zunubanmu, Allah ya lulluɓe mu da rahama ta. Sai mun dawo mun nemi gafarar zunubanmu, ƴan uwa. Wannan rishin ruwa da ake gani da musibin nan, wallahi zunubanmu ne, aikinmu ne, laihinmu ne. To mu siffantu da siffa ta masu istighfari, domin ƙarshen ayar Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Ai babu wanda ke gafarta zunubi sai Allah. Sannan kuma a same su ba su kahe ba, suka naciya. Al-israr shine naciya akan zunubi. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Saboda haka mu daina naciya akan zunubi, mu zama masu tuba.
Mi istighfari, mu tuba taubatan nasuha. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ku wanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba tsarkakakka, tsarkakakka tuba tabbatatta. Ba ka tuba ba yanzu ka koma, ka tuba ka koma, ka tuba ka koma. So ake tuba tsarkakakka, ka ba abin ka bar shi har abada. Shine ka ciratu ka ba abin. Yana cikin sharuɗan tuba ko? Nan take ka bari, wa Allah ya uda ila zambin, kai koma aikata zunubin kuma. Mutum ya tuba ya bari. To wannan shine siffofin masu tuba. Duk siffofin da ka sani na muminai, yanzu nan siffa wajen nawa Allah ya faɗi. To in mun tuba ga Allah mu siffantu da haka, mu ciyar da dukiyarmu cikin halayen guda biyu, halin damuwa ko farin ciki. Mu zama muna ciyar da dukiyarmu, kuma mu zama kanmu nace. Wannan shine siffofi. Idan mun zo istighfari, mu samu lokaci, shi ma istighfari yana da lokaci wanda yake mafifici, domin Allah yakan kawo abubuwa kuma ya kawo shugaba a cikinsu. Kowane irin abu Allah ya samar cikin duniya, to akwai shugaban shi. Yanzu da an ce abinci, abinci, akwai wanda Allah ya ba shugabanci cikin abinci. Sayyidu da'ami shine mi? Laham, nama, shine shugaba, shi Allah ya ba shugabanci. Duk wanda ya ce ba babba, ƙarya yake. Cikin komi akwai babba. Ruwan sha, wane ne shugaban shi? Akwai kamar Zamzam, wanda Allah ya lamince mashi, manzo Allah ya faɗi, zamzamu lima shuriba. Shi Zamzam, duk addu'ar da kai amfani da Zamzam, to za a samu waraka da izinin Allah. To komi ka gani Allah ya ba da shugaban shi. To shi istighfari cikin lokuta da Allah ya fifita na istighfari, babu kaman lokacin sahur. Domin Allah maɗaukin sarki a cikin ayoyin Ƙur'ani Allah ya faɗi, as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar, wal mustaghfirina bil ashar. Masu istighfari a daidai wannan lokacin. Me ake kira lashir? Lokacin sahur. In an so sai a ce as-sudusul akhir min al-layl, wato 1 bisa 6 na ƙarshe in an raba dare shidda kenan. Yanzu kenan da za a ɗauka cewa dare na shigowa ƙarfe 7, to sai ka kasa awoyin shida, to shiddan na ƙarshe farkon shi shine lokacin sahur. Yasa lokacin da Annabi Yusuf alaihi, Yaqub alaihi salatu wassalam, da mafarkin Annabi Yusuf ya tabbata, inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Da wannan mafarkin ya tabbata, duk suka gane juna, abu ya tabbata. Ai Annabi Yaqub ya ce, sa'astaghfir, fa sawfa astaghfiru lakum rabbi, ko zan nema muku gafara Ubangiji na. To bai nema gafara sannan ba, sai ya tunkuɗa sai da aka kai lokacin sahur. Wannan shi yake nuna ashe lokacin sahur lokaci ne muhimmi. Ba sai nan ba, in dare ya yi a samu lokacin sahur a yi istighfari, ka gani aiki da cikawa. Kuma istighfarin nan ka yi shi istighfari, in son samu ne ka samu sayyidul istighfar. Zan zo ga sayyidul istighfar. To amma yanzu ina magana akan lokaci mafifici. Allah ya ƙara faɗin lokacin sahur da muhimmancin shi, inda yake cewa kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Mun ga nan ma sahur din ya hito, lokacin waqtin sahar shi ma ya shigo. To shine wannan sudusi na ƙarshe. Yanzu idan mun so muka auna, sai mu ga ƙila 3 ce saura ɗan lokaci kaɗan, ko kuma ukun daidai.
Daga nan zuwa hudowa alfijir. A Sufyanu Sauri yana cewa idan farkon dare ya shigo, Allah zai aiko wasu mala'iku, sai su riƙa yin kira. Mala'ikun suna cewa, ina masu raya dare, ku tashi. To sai su kama nafilfili. Kanu qalilan kenan minan layl ma yahjaun. Sai su tashi su ta sallah, su tashi su ta sallah. Ana nan kuma da lokacin sahur, sudusul akir ya shigo, sai mala'ikun nan su ƙara yin kira, sai su ce, ina masu istighfari, ku miƙe. Sai su miƙe su yi istighfari. To sai a haɗu da masu sallah da masu istighfari. Alfijir na hudowa kuma mala'ikun nan sai su kira, sai su ce, ina marabkana, ku tashi. Wai kaji ashe mu ne ma marabkana yanzu. To ai galibin mu sai alfijir ya huɗu masu tahiya sallah kawai haka nan su ne gafiluna. Yanzu ko wannan ɗin ka samu yanzu lokacin, ai shine masu ƙoƙarin ko alfijir ya hudo, amma aka ce ina marabkana, to sai su tashi daga bisa shinhiɗinsu, an sha bacci an gaji, ana tahi ana rangaji, har aka yi wurin buta ana alwala ana gyangyaɗi, ba a gaji ba. Gaugawa ake a gama sallah kuma a dawo a linke a kama bacci sai tara. Gafiluna kenan. To wasu ne masu ƙoƙarin ma yanzu. Ku diba kalmar da mala'iku suka faɗi. Ga waɗancan tun farkon dare nafila suke, aka zo wurin sahur wasu suka miƙe. Wannan shine lokaci da Alƙur'ani ke ambatawa na istighfari. Saboda haka mu ƙudundunu da wannan lokacin mu istighfari, Allah ya ba mu ruwa. Mu istighfari, mu koma ma Allah, mu tuba. Wannan su ne lokuta da ake istighfari. Ga dai Alƙur'ani ya faɗi. Kun ji abin da Sufyanu Sauri ya faɗi ga irin wannan lokutan. A tashi a yi istighfari, a yi istighfari. Idan mun kyasta mana iya cewa 3 na dare. Saboda haka abin da ya kai hudowa alfijir zuwa ƙarhe 5 saura zuwa 5. To wai daga sannan shine lokacin marafkana. Za a ta yi a asuba. Mu yanzu wanda ma yake samun asubai kullum ai ya haye. Eh? Ya haye. To kaji ashe matsayi matsayi ne. Wasu mazaje sun tahi tuni. Allah ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Tatajafa junubuhum anil madaji'i. Su ne waɗanda haƙarƙarinsu suna janye ma wurin kwanciya. Kinaya ce ta yawan sallah da istighfari. Kai ko tabar Makka tana gabta ce da Allah bawan Allah ɗaga ni haka nan. Ana ta neman arziki, kai kana nan kana ta sale bacci. Ga miyan bacci har gangarowa yake, eh? Shararab shararab, mu kenan masu rauni. To mu dawo baya da wannan lokacin, mu dage istighfari. Daidai wannan lokacin ba abin da muke buƙata sai istighfari, ɗan uwa. Wannan aikin istighfari. Sannan istighfari akwai sayyidul istighfar. Malamai suka ce istighfarin da ya fi kowane istighfari, istighfarin da ya haɗo yin yabo ga Allah. Bayan yabo ga Allah, sannan kuma ya haɗo i'tirafi bizunub, ka riƙa faɗin zunubinka, ka riƙa faɗin ni'imar da Allah ya yi ma, ka ƙara jaddada alƙawalinka da Allah. Wannan shine istighfari. Istighfari kuma abtar na ƙasa-ƙasa shine ka ce astaghfirullah. Ƙaramin kenan. A'a, istighfarin da ya haɗo wani yabo ga Allah. Na'am malam.
Akwai saukan walima Alƙur'ani.
Ɗan uwa, akwai sabkan walima ta Alƙur'ani Ranar Lahadi.
ranar Lahadi. A nan Social Development Center, Ƙofar
A Social Development Center, Ƙofar Durbi.
Tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2, insha
8 na safe zuwa ƙarfe 2, insha Allah.
Allah. Wannan satin marayu sun yawa.
Insha Allah.
Ai an saci mutane da yawa.
Ai an aiko man ma.
Allah ne.
Wallahi. Amma a gaya man da yawa wallahi, insha Allah. To, Allah ya sa.
To saboda haka ana son mutum in ya je istighfarin nan, to ya samu irin wannan istighfarin. Istighfari kamar da malamai suka faɗi, hatta ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da siga daban-daban. Kuma amma abin da aka yi mudarati akan shi akhirul madaf, cewa istighfarin duk da ya tattaro waɗannan siffofin to shine yana cikin sayyidul istighfari. Domin zaka ji an ce wancan sayyidul istighfari, wancan ma sayyidul istighfari. To duk istighfarin da ya tattaro waɗannan siffofin da waninsu, to ya zama sayyidul istighfari. Ana son istighfari ya zama ya fara ainihin yi ma Allah yabo, ya fara yi ma Allah yabo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani wa ana abduka wa ana ala wa ahadika wa wa'adika. To kun ga waɗannan kaman wannan istighfarin. Allah kai ne ubangiji na, babu wani abin bauta da kai da gaskiya sai kai Allah. Kai ka halicce ni, ni bawanka ne. Allah ina nan bisa alƙawali dai da na yi na bautarka. Sannan Ubangiji ina bayyana ni'imata, ni'imarka da kai mana a kaina. Allah kai mana ni'ima, na sani Allah. Allah ina bayyana ni mai zunubi ne. A ba kana istighfari ba kuma kana kallon wane yayi kaza, ba ka tuban ba kenan. Kai mai ma kilin kake kenan. Eh? Balle haka tuba, har a ga kuka tare da kai, har a ga kaskantar da kai, tadarru'i da ganin cewa kai mai kaza ne. To sai mun dage da irin wannan istighfarin. Ka hito hili, ka bayyana zunubanka. Allah ga sunan atake atake. Allah na yi alƙawalin binka gwalgwadon yadda nake iyawa. Allah na tuba daga zunubaina. Allah kai ne mai kaza. To irin wannan istighfarin su ake kira sai da istighfar. Irin su astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wannan istighfari ne. To irin waɗannan istighfaran su ake so, suna nan da siga daban-daban waɗanda suke yi wa Allah kirari. To mu amfani da wannan damai, mun ga dai halin da muke ciki ƴan uwa, wallahi sai mun komo. Wanda ka zalunta, ka maida mai abin da ka zalunta. Ka maida mashi abin da ka zalunta. In kan kake zalunta, ka bari, ka komo bisa hanya tabbatacciya, ka komo ma Allah tare da kaskantar da kai. Amma ba muna istighfari ba, muna yadda muke kuma. Wannan suna daga cikin sayyidul istighfar. Istighfari shine babban istighfari. Ka nuna zunubinka, ka nuna kai mai laihi ne, ka tuba Allah. In ba nan ba, ba inda za ka zo ka anshi tubarka. Allah sai wurinka, Allah kai kaɗai ka iya, Allah kai ne mai kaza. Wannan haka ake so wurin istighfari. Amma ba muna ta tuba ga Allah ba kuma, amma kuma muna cikin aikata aiki. Imam al-Qurtubi da ya zo wajen maganar istighfari ya ce, menene istighfari da aka yi so? Wani irin istighfari ne abun so? Domin istighfaran ma akwai wanda za ka yi a kai shi kwandon shara a zuba istighfarin ka yi bai shiga. Imam al-Qurtubi ya ce, al-istighfarul maqlub huwa allazi yahillu aqd al-israr. Ma'ana istighfari abin karɓa shine wanda yake warware kullin naciya akan aikata zunubi, wanda in an yi shi da ya warware naci kan abu, to an ba abun har abada. Yace wannan shine istighfari na bayan Allah. Fa ma'anahu sabitun fil jinan. Ma'anar istighfarin sa da kake cewa astaghfirullah astaghfirullah, ma'anar shi tana tabbata a cikin zuciya. To wannan shine istighfari. Yace a'a, la talaffuza, a'a bayin lafazi ba kawai, bi mujarrad an qulta astaghfirullah, ya ce haza istighfarun. Amma cikin zuciyarka kuma wai mutum yana istighfari amma kuma mi mukibban ala zulmi, ga tasbih ya riƙe amma ya.
Istighfarin yana buƙatar istighfari. Istighfarin ya hataju ila istighfari. Akwai istighfarin da in an yi shi ma bayan Allah suka ce yana buƙatar shi kanshi a yi istighfari. La ilaha illallah. Ka yi istighfari, amma a ce kuma ka yi wani istighfari dan zunubi kai. Wancan istighfari na farko zunubi kai. To sai Imamul Qurtubi yake cewa a tun wancan zamanin nashi bai ce yanzu zaka gani zamanin mu ya zo mutum riƙe da safa, yana riƙe da asafa tasbih, ga yana istighfari amma cikin zuciya ta yi azzalimi ne, ya riƙe tasbih. To ba haka muke cike ba yanzu? Dan ƙwaya tasbih ga hannu, kowa ma in ya tashi tasbih zai riƙe. Eh, camouflaging ne, alama ce ta mutumin kirki. To Imamul Qurtubi ya ce tun wancan lokacin nashi, wai wannan zamanin namu sai ka ga mutum mukibban ala zulmi harisan alaihi la yaqlaqu anhu, yana faɗan zalunci bai ba kuma ban zaluncin ba, amma ga tasbih ga hannun shi, wai istighfari ne. Yace to wannan istighfari ne ya hataji ila istighfari, domin izgili ne, izgili ne ga Ubangiji. Kana zalunci, kana istighfari, kana cutar miliyoyin mutane, ka zalunci wani, ka faru wani, cikin yi kake, amma kuma ga istighfari kana yi. Kuma sanda kake abu faɗai kake ka gama ka tashi ka je kai. To wannan mutum lokacin Imamu Qurtubi ya faɗi wannan, to ina ga wannan zamanin namu? Eh, to ƴan uwa, lalle lalle ƴan uwa mu komo cikin hayyacin mu. Kun ji istighfari na Allah, kana istighfari, kana kuka, kana tadarru'i, kana bayyana laihinka. To lalle in muka yi wannan, Allah zai amsa mana roƙonmu. Amma ba istighfarin da muke ba shafafiyan haka sama sama da baki da lafazi. To mu ji tsoron Allah, muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan zama. Allah, dan girman ka da buwayarka, ka kau da kai kan kurakuranmu. Allah, mu masu laifi ne. Allah, mu masu laifi ne. Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu ruwan sama, ka ba mu damina mai albarka. Allah ka yaye mana dukkan abin da ya matsa mana. Allah, duk abin da ya dame mu, Allah ka sauke mana shi. Allah, muna roƙo gare ka, Allah ka ba mu ruwa, ka ba mu damina mai albarka kusa kusa. Allah, hatsin mu na cikin yanayi, mu ma cikin yanayin muke. Allah ka yi mamu ainihin panel beater, ka yi mamu rehabilitation. Allah, Allah ka tado ko mana mun tafi. Allah, Allah ka yi kowa sani. Allah ka ba mu walwala ta arziki, mu ci mu sha, mu taimaki musulunci da musulmai. Allah, Allah akwai bukatu da muke da su, ‘yan uwanmu wannan ta'addanci da yawa suna hannun ‘yan ta'adda. Allah ka anso su. An kawo koken ‘yan ta'adda sun yi ɓanna wannan satin mai yawa, to Allah ka anso su. Saboda haka wurin Ƙauran Namoda ma an ƙara, to Allah ka yaye mana. Allah, babu abin da ya gagare ka. Allah kai mai iko ne, mun kaskantar da wuyayen mu zuwa gare ka. Ya khairal mas'ulina, Allah kana jin mu. Allah antal gani wa nahnu fuqara. Allah antal gani wa nahnu fuqara. Allahumma yassir umurana. Rabbi yassir wa la ta'sir. Rabbi yassir wa la ta'sir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa bi sirri Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah saka da alheri.